Ba inda ake samun musharaka na niyya sai abin da ke cikin nafila. A nafila shine zaka iya hada niyya guda biyu, amma farilla kowace farilla da sunanta. In mutum zai sallah azhar, azhar ce, to bai halatta ka ce za ka yi azhar da la'asar a bisa motsi ɗaya ba, a'a. Hisa idan mutum ya zo masallaci ya yi sallah da liman, sallan magarba, sai aka sallame sai tadda wasu sun makara sai biyu su yi wannan, sai a ce masa me ta magariba ce ko ta isha ce farilla, amma wacce mai ce nafila. Ana bi na haka azumi, ba zai azumin watan Ramadan ba ya ce to wannan azumin watan Ramadan akwai azumin da zan yi nan gaba ko azumin da ake bi na baya zan yi shi a watan Ramadan. A'a, na farilla zaman kansa, ba a haɗa niyyar abin na farilla da abin da ke na nafila. To amma nafila ana iya yi. Alga misali, mutum ya zo masallaci sallah asuba bai raka ta alfajir ba, zai iya haɗa raka'atai alfajir da kuma mai tahiyatul masjid. An gane hikima ko? Shikenan mutum sai raka'a guda biyu sai zauna, ya raka'atul alfajir kuma ya yi hukuncin masallaci. Ko a harami ne mutum ya je ya yi dawafi sau bakwai, akwai mai raka'atai tawaf, raka'a ce guda biyu na tawafi, sai zo da asuba an ce as-salatu khairu minan nawm, bai raka'atul fajr ba, sai ya mai da mai wannan raka'a guda biyu ita ce ta tawafi, ita ce gota alfajr, shikenan. To amma mutum ya sallah sai ya sallame ya ce ke sallan nan na canza ra'ayi na mai da ke can, akwai abath a ciki. Me abath? Wasa.